To fa, auren Hassan Makeup da Maryam Nicki Minaj sauran sati ɗaya. An bankaɗo sirrin Momee Gombe. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa ana ta cece-kuce bayan da aka hangi Hassan Makeup ya wallafa wani faifan bidiyo a shafinsa na TikTok, inda yake yi wa Auta MG Boy voice note, inda yake ce masa fa aurensa saura sati ɗaya da Maryam Nicki Minaj, don haka ya yi masa gangariyar waƙa. To a halin yanzu fa an hangi wani faifan bidiyo a gaba, inda muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Shagari Shagi, inda ya fito tofa albarkacin bakinsa akan wannan aure na Maryam Nicki Minaj da kuma Hassan Makeup. Sannan za ku ga yadda aka bankaɗo sirrukan Momee Gombe a masana'antar TikTok, inda aka kwance mata zani a kasuwa. Sannan wannan hakan ya biyo baya ne, ko kuma dai in ce an bankaɗo sirrukan ne daga bakin Fulde Gombe, inda ta bankaɗo sirrukanta da kuma asalin yadda ta samu kuɗi ta gina wannan masallaci a jihar Gombe. Masu sauraron mu, bara na saka muku fayafen bidiyon sai ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Dan Allah dan Annabi ku rage kushe da hasada. Dan girman Allah ku rage kushe da hasada kuka yi da shi yasa ba ku ci gaba ba. Ku kushe wannan, wannan da taso a koma da ita a yi ƙasa da ita, ku kushe wannan, wannan idai taso a yi ƙasa da ita, haka kuke ta kushe da hasada, shi yasa ba ku tsinar kwambe kuka bar masana'antar ku. Ba abin da kuka tsinana. Ku duba 'yan matan yanzu, daga mai setin gold ɗaya sai mai setin gold uku sai mai setin gold huɗu sai mai yawan wayan miliyoyi sai mai fili sai mai gidaje sai masu ma iyayensa abin arziki kala kala, ko da da kuɗin haram ne. Ai sun yi ƙoƙari ya fi a ce an yi karuwancin banza. To ku ba za ku iya ba. A'a, ku burin kushe da hasada na haula lafiya kalau na haula dina Shagari na'am kuma tinka yayi kaza kaza, shi yasa kake haka haka da bakin karce bai wa Allah rabona da ki ganni in ganki shekara 15, yanzu muna cikin shekara 16. Yau idan ke gani, ko da kin san yanayin magana na furcin baki na yanzu na tafiya tafiya yayi bambanci da lokacin da muna tare da ke. Ko tafiya ta ke gani yanzu ya sha bamban da lokacin da muna tare da ke. Ko din yanayin rayuwata da mu'amalata ya sha bamban da lokacin da nake tare da ke. Dan zama da ku tashin hankali ne, saboda ba mana ku bai mu'amala da ku bai yi ba. Dama iyayen suka ce dan bawan Allah ‘ya'yanmu idan ko ban maraye ku yi mu'amala da mutanen arziki, insha Allah a cikin halayenku a cikin biyar in Allah da bi da tsinta wani abin sai Ubangiji ne mai gyarawa. Saka suka ce mana ba a mana irin goyon da ba a muku ba, ku ba abin da ku ya sai bakin ciki da kushe da hasada. Shi yasa duk ƴan matan baya sun yi abin arziki sun bar ku a baya, kuna ta bibiyan mu celebrating ƙarshen zamani na social media, ku ta bibiyan mu. Dan Allah ku tsaya matsayin da kuke. Kin yi aure ku tsaya a gida kuna muzazan ku, a'a ku leko nan ku kurɗa nan ku leko, shi yasa ba a ci gaba ba ai, saboda tsabar bakin ciki da kuke ma ƴan matan baya. Duk wanda kika ga ta yi kyau ta haske sai an nema an wurga mata kushi an wurga mata hasara. Jama'a ina laifin mu? Ba za a taɓa haɗa ƙarkon namiji da ƙarkon mace ba. Ku mata ne yanzu ki duba inda kika zama wani, kika zama fulfulo kamar suna wani abinci a maka, kin zama soso, kin zama wani fulfulo kamar ba sai ki haɗa quality mu da quality kuma. Namiji duk lallacewan tuwo sunan shi tuwo, ko da aran kek aka mishi aka sa mishi famdin ko icing aka ɗaure shi da ribbon, ana ɓarewa da ga tuwo ne, kuma a ce sunan tuwo ne da shi. Haka namiji yake, tsuwan shi namiji, kuma karkon namiji da mace ba za ta taɓa haɗawa ba. Ke kin sare kin zabge kin koɗe kin kunkume kin bushe inda kika san rubabban biredi, haka rayuwanku take. Ki tsaya a matsayin da yake a inda Allah aje ki a gidan mijinki, reni yaya Ubangiji ya sa masa albarka, shikenan bas. A'a, ke ba kin zo social media an goga da ke, kin yi kushe kin yi hasada inda kuka saba mai yan matan baya kuka sai sun tashi ku dan ƙofar da su. To hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ya raba mu da kushen ku da hasadar ku. Haka kawai ki zo ki ga mani alaf ki ta ci mun mutunci, Shagari kuma tunka kai haka haka, Shagari hoda ka shafa ne kai kamar dan inyamur kaza kaza, tsawar kushe da hasada. Yanayin zama da kiwo mu na da muka yi da ku ba shine na yanzu ba. Abin da kuka mana a da, da yanzu a social yanzu lokacin social media ne kuka mana, da yanzu hoton ku na samarin ku iya nan iya yau a social media mi ta garanti da ku kuma na kaza kuma na kaza. Yanzu zamanin social media ne, za abin da kuka mana da lokacin ba social media ba ne. Yanzu a social media duk abin da aka maka sai ka so ka faɗa. Nan gidanmu ne, gidan jinsin mu ne, yau uwa ne da abokan arziki ne ke ta fama cuɗa ka faɗa a koka maka. Yanzu ba da ba ne, duk abin da kuka mana a baya yanzu ya riga ya wuce. Amma yanzu kuna ta duk abin da kuka mana za mu koma social media ne faɗa. Dan Allah ku rage ku sai da hatira mana. Ki rage kushe da hasada. Zamanin da duk inda ta taso tana celebrity sai kin sa an zabgar da ita an kwantar da ita, ku ne a gaba.
To shi sa ba ku ci gaba ba. Wanda Allah ya ɗaga shi, ku ƙyale ya ci gaba da tafiya. Ku kuma insha Allah ku yi ƙoƙarin Allah ma kuma Allah zai ɗaga ku. A'a, duk wacce ta so da a zamanin ku sai ku zama da ita, ai baya da ita don uwarta ta koma baya, ba dai sai goga da mu ba. Shi sa kuma ku gagara ci gaba. Ku duba in matan ku zamani da su, daga masu shaguna suka mai da gida shago, sai masu shaguna masu kala-kalan abin arziki suna ta yi. Ku kuma kun sa bakin ciki da kushe da hasara a cikin zuciyarku. Shi yasa ba ku ajiye komai ba, ba ku tsina da komai ba. Gidan mijin ma kuna haƙuri da shi ne saboda idan ku fito ba a yi da ku. Ko a gidan karuwa ta fito yanzu ba da naɗa ta bagajiya ba. A gidan karuwa dai a ce kin fito a gidan mijinki, kin zo gidan karuwai, in an naɗa ki magajiya, Allah ya tsine min albarka, sai dai an naɗa ki a mai sai da gorar taba, don kin zama tsohuwar kilaki. Dan Allah dan jama'a ku dinga ɗaga mana kafa ba. Namiji da mace ba za a haɗa ba. Ba za a taɓa haɗa ƙarkon namiji da kwalitin mace. Idan tu nake jikina ma ke gaida in fata da fatar bayana da fatar ƙirjina, kin san ya bambanta lokacin da nake zamantakewa da ku, saboda zamani ya canza. Zamanin jahilci ne zamantakewa da ku. Yanzu ni da karuwa ku a tasha, idan na ganki kika ce min aminiya, sai dai in ja hula ta ƙara raba fuskata in ce aminiya in baki masa an kawar kaina, amma Allah ba zan haɗa hanya da ke ba. A haka na ɗin da yake ganin nan ko, to wallahi martaba ta yanzu ta fi ƙarfin martabar ki. Da Allah ku dinga haƙuri, bana son kushe da hasada. Ki zo ki kare min kallo rabona da ki ganni shekara 16 yanzu, ki zo ki kare min kallo sama da ƙasa. Kin san zamantakewa na da ya bambanta da zamantakewa na lokacin da ni tare da ku. Abu ne tuban a bakina nake taka haka da bakina, ina latse shi, na tauna leɓen bakina nan ya fi isa, ina haka haka da bakina. Shagari kuma tinka ne, kuma tinka ne ya tattara kake haka kyabar kushe. To Allah ya raba mu da ire-iren ku. Gaskiya bakin ciki bai ba da kushe da hasada. Allah ya
Yanzu shikenan manya-manyan matan da suke fita irin su London, China, America da dai sauransu, da suke manya-manyan business a can, basu da iyaye, basu da uwa, basu da uba, ɗan gadon da aka mutu aka bar musu, basu taɓa yin aure ba, ko sun yi auren sun fito suna business ɗinsu, sannan su dawo nan gida Najeriya su ci gaba da business ɗinsu. Kun sa musu shakku a cikin zuciyansu. Kun sa musu shakku a cikin zuciyansu. Yanzu idan mutum yana so ya yi aikin alkhairi wa iyayensa, kawai in bayi da aure yana wani business ɗin ne kawai, shi kan fasiki ne. Yanzu irin wannan abin da kuke yi ɗin, ku ba ku yi ba, ko waɗanda suka fito suka yunƙura za su yi wa iyayensu, kuna ƙoƙari ku haramta dukiyansu da sharrin zina. Yanzu kenan kuna nufin duk wata ƴa mace in dai bata da aure, in dai tana kasuwanci, ta mallaki gidaje, ta mallaki motoci, shikenan fasika ce. Allah ba zai karɓi hadayanta a gurin na kan iyayenta ba kenan. Allah ba zai karɓi hadiyanta na iyayenta ba kenan. Yanzu Momi Gombe iyaye ne bata da shi, bata da uwa, bata da uba. Mu 'yan Gombe mun sani bata da wa'annan, ko ɗa bata da shi, bata taɓa haihuwa ba. Shikenan ta zo ta gina masallacinta akan ta yi wa iyayenta ne, ya kai mizani ya zuwa gare shi. Shikenan ku fito ku dinga jifanta da wa'annan munanan kalaman. Ku fito ku dinga jifanta da wa'annan munanan kalaman saboda ku a gidan duniya ba kwa son abin alkhairi, ba kwa son gaskiya. Ko ba ku fito kun yi wa naku iyayen ba, ko waɗanda suka fito suka yi wa iyayensu kuna baƙin ciki. To shikenan, iyayenta sun mutu suna ƙarƙashin ƙasa, Allah ya hore mata dukiya, in ma na iskancin ne kenan, ba dama kenan ta ɗauka ta wuya. Eh, za ta iya wa iyayenta sadaka, laifi tsakaninta da ubangijinta daban, sadakan da ta yi wa iyayenta daban. Kuma duk ɗa na halak, duk ɗa na halak in dai yana son rabauta ga Ubangiji, wallahi yana yi wa iyayensa addu'a wanda suke kwance a ƙarƙashin ƙasa. Kai iyayenka ko waɗanda ma basu rasu bane suna raye, za ka musu addu'a saboda su ma suna maka addu'a, saboda Allah ya ce addu'an iyaye shine mafi a'ala. Sannan kai ma idan kai wa iyayenka addu'a, kai ma Ubangiji yana karɓan addu'anka a game da iyayenka. Shikenan ta fito ta yi wa iyayenta masallaci, sadakatul jariya, kun zo ku kuna haranta mata, ba irin zagin da ba kwa mata. To mu muna son kayan mu a haka. Yar Gombe ce mu, duk ta inda namu ya fito, duk lalacewansa, mu muna son kayan mu a haka. Momee Gombe namu ne, duk abin da za ku faɗa akan ta ku faɗa, mu muna son kayan mu a haka. Kuma wallahi ni masallacin nan da ta yi ta burge, tun da ba gidan gala ta je ta buɗe ba, ba wani gidan rawa ko kuma kallo ta buɗe ba, ba kuma hotel ta buɗe ba, masallaci ta ce ta yi wa iyayenta sadakatul jariya. Wanda yake baƙin ciki ya faɗi ya mutu, mu muna bayanta 100%.
Kuma ko gobe na ga wata babbar mace ta fito ta yi wa ubanta da uwarta wanda suka rasu masallaci, wallahi zan fito in mata murna. Wanda zai zage ta ya zage ta. A yanzu kun sa wa'yansu shakku ne a zuciyarsu. Yanzu akwai mata da dama wanda suka yi yunkurin za su yi wannan abu, sun ga na Momee Gombe kun sa sun dakata, saboda suna tsoron su yi ku zage su, ku jefe su da kalman karuwa, ku jefe su da kalman fasikai. Akwai matan da dama suna nan manya-manyan hajiyoyi ne, iyayensu sun rasu, manya-manyan 'yan kasuwa ne, sun zo su za su yi wa iyayensu abu, sun ga yadda kuka yi wa na Momee Gombe, wallahi za ku mai da su ba za su yi ba. Kuma wallahi kun cuce su. Wallahi ne shawara ta a nan shine, duk macen da ta san ta mallaki hankalin kanta, tana rayuwa mareniya ne, ba uwa ba uba, ta yi yunkurin za ta yi wa iyayenta wani bajinta, ta fito duniya ta sani, tana tsoron kar a zage ta, kar ki biye musu, ki fito ki abin ki dan Allah. Allah yana gani, laifin ki daban, abin da kika yi wa iyayenki na alkhairi daban. Ki fito ki, kar ku yadda su sa muku wani shakku a cikin zuciyanku. Su yan adam haka suke, yan iska ne. Abin da su suke yi suna ga kamar kowa ma shi yake yi. Abin da su suke suna ga kamar kowa suke. Duk wadda ta yi niyyar ta faranta wa iyayenta rai suna ƙarƙashin ƙasa, ta fito ta yi. Sun jima ba su zage ku a kuka ruwai ba ne ba, sun jima.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu ana ta cece-kuce fa tun lokacin da aka hangi Momee Gombe ta gina sabon masallaci a jihar Gombe, inda aka hango mutane daban-daban suna tofa albarkacin bakinsu akan wannan masallaci da Momee Gombe ta gina, inda har aka samu wani shahararren malami, wato Injiniya Malam Hamza Bauchi, inda ya fito ya zazzage ta, sannan kuma ya ce ai tana amfani ne da kuɗin haram tana gina masallaci, ko kuma dai in ce ta yi amfani da kuɗin da ba na halal ba ta gina masallaci da shi. To a halin yanzu fa an fito inda ake ta cece kuce a masana'antar TikTok, inda a halin yanzu babu topic ɗin da yake trending sama da wannan. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.